Annabi yayi. Da aka zo za a shiga Makka, saboda wancan sababin da ya ji abin da mushrikai suka faɗa, shine ya fito da kafaɗarsa. Da ya fito da kafaɗarsa kuma ya sa ya rufe wannan kafaɗa hannun hagu, amma dama a buɗe. Shi ma da aka gama wannan sassarfa guda uku ya dawo ya rufe. Eh, so ake a dawo a rufe, amma in ka bar shi a buɗe haka gama ba a ce ka yi wani laifi ko jini ya hau kanka ba, amma dai sunna shine in aka yi wannan sassarfa a gama sai ka mai da shi. Masha Allah. Amin amin. Eh, ga.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, nace kamar wajen ɗawafi da ake yi.
Na'am. Na'am.
Kamar ka yi bayani cewa idan banda ɗawafin aikin hajji da sauran ɗawafin da mutum ya shigo Maka, su kaɗai ne za a yi wannan sassarfa.
Na'am. Na'am.
Amma kamar wanda misali bayan mutum ya shigo sallah ana tashi ana yin ɗawafi wanda yake na nafila, shi ba za ka yi wannan sassarfa ba?
Eh, shine kamar da ka ce, kai ma ka faɗa na faɗa. Ai haka yake. Kai ma gashi ka faɗa Malam Abubakar na faɗa, ai haka yake. Ai duk ɗawafin da ba ɗawaful qudum ba ne. Ɗawafi biyu su ne ake musu wannan sassafar. Ɗawaful qudum wanda ka shigo maka shigowa ka farko kenan. Shi sa Abdullahi dan Umar ya ce awwalu ma ya qadumu makkata shine wannan ɗawafin ka shigo maka kenan. Kaga ɗawaful qudum shi ko ya zama zai iya zama ɗawafin haji ne ko ɗawafin umra ne. Ya danganta niyyarka da ka to da shi. Shine za ka yi masa wannan sassafar, ko kuma ɗawafin da in ka gama wannan ɗawafin za ka yi sa'ayi. Kaga misali ka to ka yi ɗawaful qudum, misali ka bar ka tafi aikin haji, sai ya zama da za ka yi tamattu'i, ka shigo ka yi ɗawaful qudum, ka yi sa'ayi, ka sauke umra, ka sa kayanka ma ka ji daɗi, sai da za a fita aikin haji kuma ka sake sa harami, aka fita aka tafi aikin haji, aka zo kuma za ka yi ɗawaful ifada wanda shi ma za ka yi masa sa'ayi, to wannan ma tsawafin sai ka yi masa sarfa. Yawwa, saboda shi me yasa za ka yi masa sarfa? Akwai sa'ayi bayansa. Duk ɗawafin da akwai sa'ayi bayansa ana so ka yi masa sarfa. Shine a nan wannan tabbai ta yi ma'ana. Shine a nan malamai suke cewa to daman to ashe akwai wani ɗawafi ma da za a yi masa sarfa wanda kuma shi yayi nisa ba kowa zai gane ba. Wani ɗawafi ne? Shine ɗawafin da mutum yake so ya yi sa'ayi na nafila. Ka san shi sa'ayi ana yin nafilarsa, amma ba zai yi kai sa'ayi na nafila ba sai ka yi ɗawafi. Shi sa'ayi ba a yin sa shi kaɗai sai haɗe da ɗawafi. Ba zai yiwu ka zo ka shiga ɗakin Ka'aba masallaci kawai ka je ka sa'ayi shi kaɗai ba, sai ka yi da sa'ayi, sai ka yi da ɗawafi. To saboda haka kana so kai sa'ayi na nafila, kana so kai taƙarrubi da Allah, kawai za ka yi sa'ayi nafila, to za ka yi ma ɗawafi. To shi kuma tun da ɗawafi in dai akwai sa'ayi da ya biyo shi za a yi sassarfa, to ashe shi ma wannan ɗawafin za ka yi masa sassarfa. Kaga ɗawafi uku kenan. Ka fito da ma'ana wala bakar. Na'am.
Daga rukunin Yamani.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi yake rabbana atina fid dunya daga wajen su take.
Eh, akwai ruwaya da ta zo da haka. Tambayar da Kasim yake cewa daga rukunin Yamani zuwa Hajar Aswadi shine manzo Allah yake karanta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban. Eh, akwai ruwaya da suka faɗa haka, akwai ruwaya da suka ce ma ba addu'ar da yi sai wannan. Sun ce kamar duk dawafin wannan a abin da aka ji, dan akwai abin da ba a ji ya faɗa ba. Wannan shi da Allah ne shi ya san me yi. Eh, amma sun ce a abin da ya fito ba abin da ya karanta da ya yawa irin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Eh, ƙwarai kuwa.
Na'am, akan kallon.
Na'am.
Game da ɗawafin da aka ce guda uku sassarfa, huɗu tafiya.
Tafiya, na'am.
To abin da ban gane ba bainal Rukunain.
Rukunain. Na'am.
Da aka ce to a lokacin da ake guda uku na sassarfa.
Na'am.
A cikin su ne idan aka zagayo wannan bainar rukunaini shi ma za a ɗan huta a yi tafiya ɗin, ko kuma idan an zo yin hudun tafiya su ma an zo wajen ɓangaren wannan Wannan rukunainin shi ma za a Za a yi sassarfa.
Rukunainin. Za a yi sassarfa. Eh, waccan fahimtar da ka faɗa ta farko ita ce, shine cewar za a yi sassarfa guda uku. Hudun wancan na huɗu na ƙarshe gaba ɗaya shi tafiya za a yi ba sassarfa, amma kuma wannan sassarfar na ukun nan to in ka zo bainar rukunai ne za ka tafi a hankali dan a huta. Eh, saboda an ba wa 'yancan baya. Shine a hikimar da yasa Ibn Hajar ya kawo nan hadisan ba guda biyu. Amin amin. Amin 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 amin. Allah ya riko da hannayen, Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi mana abubuwan da suke damun mu, alfaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati.
Salatul.